A dangare.
Mata a dangare.
Mata a dangare, gashe ku mata.
Mu gaida mata.
Mata a dangare, shiri na mata.
Shiri na mata.
Mata a dangare, shiri ne na mata. Dan ci gaban ku yan uwa, kun ji mata. Shiri ne da za ya saita tsari na mata. Shiri ne domin dukan dabarun ku mata. Shiri ne da ke nusar da ku duka mata. Shiri ne da ke faɗakar da duka mata. Ku garzayo ku zauna ku kalle shi mata. Domin shirin da za ya amfane ku mata. Shiri ne da aka kirkire shi don ku mata. Shirin mata a dangare, ku gan shi mata.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da warhaka. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu mai suna Mata a Dangare. Shirin Mata a Dangare shi ne muke kawo muku shi a kowane mako. A cikin wannan shiri namu na Mata a Dangare ya ƙunshi abubuwa da dama domin ƙaruwar mu mata. Kamar su ilmantarwa, wa'azantarwa da kuma nishaɗantarwa. Amma gare mu mata kaɗai za mu ƙaru da abubuwa da dama kamar su tsafta, gyaran jiki, gyaran kai, amfanin jakar hannu da kuma sauran abubuwa da dama. To, kafin mu tsunduma cikin ainihin shirin namu, zan so in sara ku da bakinmu na wannan mako. Malama Amina.
Assalamu alaikum.
Da kuma Malama Sa'ida.
Assalamu alaikum.
To, masu kallon mu, kamar dai kullum yau ma muna cikin wannan shiri namu mai suna Mata a Dangare. To, a yau ne za mu tattauna akan maraici. Wani irin hali mace take shiga idan ta tsinci kanta a cikin maraici? Menene shi kanshi maraici? Malama Amina, masu kallon masu su daga gare ki.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shi dai maraici ya ƙunshi abubuwa da dama. Maraici ba mutuwan iyaye ba ne kaɗai za a kira shi maraici. Ga 'ya mace ko kuma ga ɗa namiji. Mace za ta mutum zai iya ce iyayen shi ya rasu, za a iya kiran shi maraya, kuma a kiran shi yana cikin halin maraici idan ba shi da mai taimaka mishi. Sannan kuma mutuwan miji shi ma za ka iya kiran shi maraici. Don wa'yansu ma ba sa shiga cikin maraicin har sai sun yi aure, mijinsu ya mutu, shine a lokacin za su gane su rasa babban gwafan da yake taimaka musu a rayuwa. Sannan kuma wasu mutuwan 'ya'yansu ma yana sa su a cikin maraici. Wasu kuma karayan arziki, duk dai duk za a iya kiransu duka maraici. Don wasu yana sa su a cikin halaye daban-daban. Wasu za su iya tsintan kansu su koma, wasu su yi sace-sace, wasu kuma in mata ne za ka ga su zama ba su da kamun kai ko ina, kawai they are very loose haka. So maraici yana ƙunshi abubuwa dai da dama.
To, Malama Amina, mun gode. Malama Sa'ida, kin ji ɗan takaitaccen bayanin da Malama Amina ta yi mana akan maraici. To, ke wani irin ƙarin bayani za ki mana akan maraici?
To, abin da zan ce akan maraici, masu sauraron mu, maraici kamar yadda ta faɗa, kin san kowanne da irin halayyan shi, musamman mu mata, kowanne da irin yadda yake tsintar da rayuwarsa kuma yake tafiyar da rayuwarsa. Haka ne, mutuwar iyaye yana sa maraici, rashin miji yana sa maraici, rashin 'ya'ya yana sa maraici. To amma sai kasance wani bi mu mata wannan maraicin ba ma riƙe shi na rashin iyaye ko wani abu, sai kasance wani bi idan mun mallaki wani abu sai ki ga ya mun fi shiga maraici bisa kan rashin iyaye ko miji ko 'ya'ya. Saboda gaskiya mata mun zan iya cewa mun ɗora kanmu wani turba mai wahalar gaske. Saboda da yawancin mata ba sa tsayawa a daidai inda Allah ya ɗora su. Kin ga mace a wani ɗaukan ilimi ko makamancin haka, mace ta fi namijin saurin ɗauka. Mace a wani ɓangaren ta fi ma namiji sanin mahimmancin rayuwar, sai dai kuma muna watsi da shi. To sai muke shiga maraici ta fannuka da dama. Yanzu a misali, idan mace ta riƙe mutuncin kanta, Ko da a ce ba ta da iyaye, tana da tunani da ilimi da abubuwan da za ta sarrafa ta riƙe kanta ba tare da ta shiga maraici ba. To sai ya kasance mu mata muna da abubuwan da yake gurɓatar da rayuwarmu, sai kasance maraicin muke riƙe da shi sai ke ɓata tarbiyyar 'ya'yanmu, yake ɓata mu kanmu tarbiyyarmu. Yanzu za ki ga mace don tana marainiya, a ɗauka ce ba ta da iyaye, sai ta sa a kanta cewa ai ba ta da mai taimakonta. To daga nan kin shiga maraicin da fitar shi sai dai in Allah ya taimake ki. Kina da aure sai kika rasa miji, sai kika kasa yin tawakkali gurin Ubangiji, sai kika sa a ranki cewa fa tunda ki rasa wannan mijin, ki fa ba ki da wani wanda za ki aura a gaba ya taimake ki. To sai Allah ya barki da abinki. Kin mallaki gida ko mota, ko yanzu a misali a cikin mallaki waya babba ta kai ta 100,000, dubu abin da ya sama. Sai kika yi sa'a wayanki ya ɓata ko ya lalace, sai kika sa fa a kanki wannan wayan fa ba za ki ƙara samun wanda zai siya miki ko wanda za ki mallaki wannan. To fa kin jefa kanki kuma Allah zai barki da haka. Gaskiya a gare mu maraici babban abu ne, musamman mace in ta rasa wanda zai ɗora ta kan turba ta gaskiya, kan turba da za ta gyara rayuwarta, gaskiya abu ne mai matsalar gaske. Saboda mata muna da ƙaramin ƙwaƙwalwa, abu kaɗan yana iya juyar da ƙwaƙwalwarmu mu kasa gane gaskiya, mu ɗauki ƙarya mu ɗora ta akan gaba. Za ki ga da wani lokaci da yawa za ki ga mata mutane sun fi zargin mu bisa kan wasu abubuwa, kuma ba komai ba ne mu yasa mu muke jawowa kanmu. Idan har za ka riƙe a yanda Allah ya ɗora ka, to wallahi ba za ka taɓa shiga maraici ba. Ni dai a tunanina wannan shi nake ga idan har za a bi, to ina ga wannan shi ne kan gaskiya.
To, Malama Sa'ida, masu kallon mu, ina fatan mun ji takaitaccen bayanin da Malama Sa'ida ta yi mana akan maraici. Wato idan na fuskance ki, Malama Sa'ida, shi dai wani sa'in mu mata mu muke ɗora kanmu maraicin dole. So abin da ban gane ba, Malama Amina, a nan shine wato akwai halin da mace take shiga ne idan ta tsinci kanta a maraici?
Tabbas akwai halin da mace take shiga. Saboda aka ce ba maraya sai rago. Amma mu problem ɗin mu mata muna tunanin me yasa za mu yi hustling, me yasa za mu yi sana'a. Kin gane? Wa'yansu mu za ga iyayen mu su rasu, amma sai mu zauna. In baka da yayin da zai maka, baka da, sai ka zauna ko kai folding hannunka kai kana jira. Idan kana da saurayi, idan baki da miji kina da saurayi, zaki ta jiran saurayin ke baki. In saurayin ki bai baki ba, dole zaki fita. Wasu matan sai kika hakan yake jefa su cikin harka ta irin karuwanci, ka kwanta da wancan, gobe ka kwana da wannan, kawai saboda ka samu abin da zaka samu ka ci. Ni a gani na, duk wanda ya mai da kanshi maraya, to gaskiya sai ko idan shi rago ne, ko baka da kowa, ka kuddura a ranka akan cewa kana da Allah. Kuma sannan shi aiki ko kuma kasuwanci ko kuma dai wani abu dai na neman kuɗinka wanda bai kauce wa hanyar Allah subhanahu wata'ala ba, ka je ka yi shi, zaka taimaka wa kanka kuma kai kanka zaka samu daraja a wajen mutane. Amma sai ka ga wa'yansu mu da yawa sai su zauna su yi relax suna jira a ba su. Kuma sannan idan ƴa mace, musamman ƴaƴa mata, yau idan kika tashi a ce baki da uba amma uwarki tana raye, to if you are lucky kina da manyan yayu, to su za su kula da ke, za su kula da tarbiyyanki, ba za ma su bari wani abu ko kuma suna tunanin suna kallo kina alaman za ki ɓaci ko wani abu, to su za su tsawatar miki, ko a waje suka kalle ki za su miki faɗa, kai in ya kai ga duka ma za su miki.
Za ki kan hanya?
To a misali kamar Amina, ban katse ki ba, kamar maganar da kika yi kika ce mace in ta rasa iyayenta, ko da a ce misali mahaifiyarta tana raye ko akwai yayu akwai wane ne, ki tuna fa yanzu zamanin da muke zamani ne wanda ya lalace. Zamani ne mai wuyar sha'anin gaske. Yanzu fa har zamanin ya kai fa inda idan ba ki da shi, to fa ke ko da mahaifiyarki ce ta haife ki, duk da dai da wuya mahaifiya idan baka da shi ta guje ka, to ya kai fa lokacin da idan baka da shi a gidan kuma wallahi ba za a saurare ka ba, ko da kuwa kai ne babba. Magana da kike akwai 'ya'ya maza, to su ma fa 'ya'yan ki tuna mazan fa da adakwai zamanin nan da ake yanzu, su ma fa mazan ta kansu suke.
Yawanci fa mazan, yawanci fa wanda ake barin mu gurin su idan mun rasa iyaye aka bar mu gurin su, wai yawanci fa su suke jefa mu a halin ha'ula'i.
Eh to ban katsi numfashinki ba. Duk da haka wa'yansu na jefa wa'yansu a cikin halin wani yanayi ba, amma ai ba a duka an taru an zama ɗaya ba. Ko ba haka ba, yanzu za ki iya kallon ai komin yanda wanki baya son ki, babu yanda za a yi kalli kina aikata abu mara kyau kuma ya juya fuskan shi kawai tafi ya barki.
To ban katse ki ba.
Baya yiwuwa haka. Sai dai ko idan ba jinin ki ba.
Ban katse ki ba Amina, ban katse ki ba. Akwai a 2011, ba zan manta ba. An yi wani mutum a Nijar da aka rasu aka bara mishi 'ya'ya ƙannensa guda uku mata. Kuma duka babu ƙarama wadda take ƙasa da shekara 18. Ta fa kai mace. Yana da kuɗi, kuɗin gaske, saboda mutum ne irin wanda yake ɗauko motoci daga Kwatano yakan kawo su Nijar har Najeriya yana kawowa. To yanzu wannan yaran guda uku da aka bara masa sai ya kasance ba ruwan shi da harkar su. Wallahi baya tsawatar musu. Me yake yi? Harkar gaban shi kawai, ya ga inda ya samo, ya kula da matan shi, ya kula da 'ya'yan shi.
Haka ne. Shi yasa nake miki ba duka an taru an zama ɗaya ba.
Me ya faru? Yana kallon 'ya'yan za su fita su je su nemo abin da samari suka ba su. Sai ya kasance har gaba ma in suka tambaye shi kuɗin da za ya ba su ma su je su siya wani abu, sai dinga ce musu, a ina samarinku, me aka ba su? An ba su ƙofa.
Eh, akwai wanda suke ba da ƙofa kan.
An ba su ƙofar su je su yi duk abin da suka ga dama.
Shi ne nake so ki gane wani abu.
Mace kuma menene? Mace duk girman da ta yi, mace idan ta kai shekara 60 a fa yarinya take. Duk idan mace ke ko shekara 100 ta kai da kyar take dogara sanda ta yi tafiya, wallahi a yarinya take.
Haka ne, mace dama duk hankalin mace a bayan namiji take, but amma abin da nake so ki gane, ba a tare an zama ɗaya ba ai, babu yanda za a ce duka yayin mu duka halin su ɗaya.
Ba ma yin maganan ba, amma daina ma magana a bayan namiji, amma cire maganan cewa wai a bayan namiji, a cire wannan, a cire wannan. Mace za ki iya ruɗarta da abin duniya. Mace za ki iya ruɗarta da wani abin da bai kai bai kawo ba. Yanzu za ki ga mace tana da mota, tana da gida, tana da motar da a ƙasar inda kuke ma zai iya yiwuwa ita kaɗai ke da wannan motar. Za ta iya mallakar gidan da a ƙasar ku babu irinsa. Za ta iya mallakar gwalagwalai da ko matar shugaban ƙasa ba ta da irin shi. Me menene? Yanzu za ta iya tana ganin ƙaramin wanda bai kai nata ba tana kwaɗayinsa.
Gaskiya ban yarda da wannan abin nakin ba. Kin gane? Maza ko kuma in ce yayin mu, babu yanda za a yi a ce yayin mu duka ɗaya suke. Kuma abin da yasa nake against ɗin, kin kalle ni a wajen wana na girma, amma kuma ban taɓa kallon bambanci ba. Na yi makaranta, na yi islamiyyan, babu bambanci. Kuma duk ran da ya kalle ni har na gama secondary school ba zai bar nan tsaya da saurayi ba. In ya kalle ni ko da wani a waje duka nake sha. To kin ga ba zan ci duka ɗaya suke ba. Dole daban-daban, dama ba zai taɓa yiwuwa idan dan wani ya bar nashi wancan ma zai bar nashi ba zai yiwu.
Kin san menene? Ita duniya daman gaba ɗayanta ba za a taru a lalace ba.
Yawwa, to shikenan.
Sai dai maybe wanda suka fi yawa.
Yawwa, to amma menene me muke magana akan shi? Zamanin yanzu nake muke magana akan shi fa ya lalace.
Duk da haka ba za a zama duka an lalace ba.
Tun a farkon na faɗa na ce miki zamani na yanzu, zamani a cikin kashi 100 wallahi da wuya za ki samu kashi 90. 90 wannan duka wanda za ki ɗauka a cikin kashi 90 ɗin da za ki samu wallahi ɗaya na ƙwarai, sai dai ki samu kashi 10. Saboda menene? Rayuwar ce, duniya ce yanzu kowa take gaban shi.
Kowa duniya tana gaban shi, amma ɗan uwanka fa ba zai bari ya ga ka lalace ba.
Za ki ga mai kuɗi yana da shi ba zai taɓa, wallahi ƴan uwa nawa suka yarda ƴan uwan suka lalace saboda me? Saboda abin duniya.
To ni dai ina tunanin sai dai ko idan dama ɗan uwan nan ba naka na ji ba ne, amma na dai a ce yau wanka ne, uwar ku ɗaya, uban ku ɗaya, ubanka ya mutu, ubanku ya mutu ya bar ku tare, kuma sannan yana kallo kana lalata har ya kai ga to the extent da zai kawai da fuskan shi ya kalle.
Dukiya fa. Malama Amina,
Idan kin kalla mace ta lalace a gaban ɗan uwanta, to sai dai ko idan har wancan ɗan uwan nata ba dai na jininta ba. Amma idan har uwar ku ɗaya uban ku ɗaya da mutum, kuma sannan uban ku ya mutu ya bar ku, kuma shine babba, ai ba zai barka yayi kana yin halin banza yana tsira maka ido ba.
Malama Amina, amma cire ma maganan yaya, saboda za ki ga yawanci za a haifi yaro baya da wa namiji wanda zai riƙe shi.
Ana barin ka gurin ɗan uwan mahaifi ko ƴar uwar mahaifiya.
Eh to, wannan kan na yarda da ke, komai zai iya faru.
To shi ne ai nake miki magana tun da fara nace miki zamanin da muke fa yanzu zamani ne mai wuyar sha'ani. Duk abin da zaka yi akan shi zaka sanar da kamar yanzu rayuwar da ake, to kar fa ka ɗauka ka ce wai kai dan ka shiga hali mai kyau kai tunanin kowa haka yake. Kar ka yi wannan tunanin. Yau ke dan yayanki ya riƙe ki kin taso cikin jin daɗi, to fa kar ki ɗauka kowa fa haka yake.
Eh to, duk da haka ma ai ba zan ɗauka kowa haka yake ba, amma kuma ba zan taɓa ɗauka kuma kowa ba hakan yake.
To amma idan za ki tashi to kenan sai ki kwatanta yanda mutane za su gane rayuwar da ake cikin yanzu. Wancan rayuwar da kika ke naki ya wuce. To amma me rayuwa za ki kwatanta ma mutane na yanzu halin da ake fuskanta.
Eh,
Kenan a haka su mutane za su ɗauki mataki na kan rayuwarsu. Har ya kai ga cewa mun nemi shawarwari wanda za a ba su ma su gina turbansu.
ana fuskantar hali mara daɗi, na tabbata. Tabbas haka ne, amma gaskiya har yanzu kuma kin kalla ko da ni yanzu yanda ke ni har yanzu ina riƙe da na ƙasa da ni, don haka ba zan ce kuma duka duniyar nan kowa dan ko dan uwanka ko uncle ɗinka ne, akwai wanda uncle suke kyautata musu, akwai wanda ƴan uwansu suke kyautata musu. Ba zai taɓa yiwuwa duka ba a kyautatawa ba, ana kyautatawa, amma sai dai maybe majority carry the vote.
To dama ai shine idan na fuskanci Malama Sa'ida, kina da so ki nuna masu kallon mu marasa kyautatawa sun fi masu kyautatawa yawa.
To ai abin da nake kwatantawa ɗin kenan. A yanzu ina gaya miki a cikin kashi 100 da wuya ki samu kashi 10 wanda lalle sun ɗauki rayuwarsu kan cewa wani ya ji daɗi su su ji wahala. Shi ne ai nake kwatantawa Malama Amina ta gane rayuwar da ake ciki fa yanzu kowa kansa ne ya sani.
To Malama Sa'ida, a baya idan ban manta ba na ji kina bayani akan cewa mata su suke barin in suka shiga maraici su suke barin kansu, an ce ba a maraya sai rago. To abin da ban gane ba shine ita mace idan ta kasance a cikin rayuwar maraici tana zamana tana shiga rayuwar kunci ne, babu abin da za ta iya yi.
Eh to gaskiya kamar yadda na gaya miki mata mu muke jefa kanmu. Saboda yanzu akwai hanyoyi da yawa da masu ilimi da tunani suka sarrafa gurin yadda mace za ta riƙe kanta. A cire maganar aikin gwamnati, wannan duka aje shi gefe, tunda shi wani nau'i ne wanda sai in Allah ya yi ne za ka yi.
Ya baka in kayi dace?
Tunda yanzu za ki ga akwai macen take da digiri, ta yi masters, tana da komai da ilimin da komai, gashi yanda za ta aiki, amma Allah bai nufa ba ta yi wannan aikin.
Ba.
To mata inda muke cutar kanmu fa kenan, sai mu ce a mu mun yi karatu dole sai mun yi aikin gwamnati. To kuma sai wasu manyan mutane suka ce a mata ne fa su gasu za su ɗauko mana hanyoyin da za mu gyara kanmu. Kin ga akwai hanyoyi da yawa da aka sarrafa mana mata wanda za mu bi domin gina rayuwarmu. Yanzu kin gani akwai irin ɗinkin tela da ɗinkin hannu da makamancin irin su yin sarƙoƙi da irin sarƙoƙi da makamancin haka. To kin gani idan har mace za ta ginu a kan ta san sana'ar hannu ta riƙe kanta, ina ga wannan ba za ta taɓa shiga maraici ba. Saboda wannan kaɗai ya isa ki gina rayuwanki da abin da za ki sa a jikinki da kuma abin da za ki riƙe kanki daidai da talaka yanda dai zai ji daɗin rayuwa. In dai kika bi haka to ba za ki taɓa samun matsala ba. To abin da yake cutar mu mata sa buri cikin rai, mu ce tunda mun ga wance, kamar irin abin da Hausa suke cewa baki da gashin wance bai kamata ki ce za ki kitson wance ba.
Kin ce kin kitson wancan.
To kenan idan har rayuwar ce ta gaskiya za ka kasa a ranka cewa lalle za ka yi rayuwa ne ta gaskiya, to talaka yana da hanyoyin da zai bi don ya ga ya inganta rayuwarsa kuma zai ji daɗin rayuwarsa.
To gaskiya ne, na fahimce ki Malama Sa'ida. A taƙaice dai na fahimta cewa a shi maraici dai wani sa'in yana sa mata su shiga halaye da dama, ba sai mutuwar iyaye ba kuma mutuwar maza ko kuma wani abu. To masu kallon mu, ina fatan dai har yanzu kuna kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu mai suna Mata a Dangare. Malama Amina, ban sani ba ko kuma kina da wata shawara da zaki iya bawa mata game da halin maraici da suke shiga.
To, ni dai shawarar da zan ba a mata, ba ma mata ba har da maza duka, shine idan ka kana halin maraici, na ɗaya akwai yanayin da mutum zai shiga ba zai ma iya biya wa kanshi kuɗin makaranta ba, amma na akwai government school. Government school nan ba a karɓan komai, kawai uniform ɗinka za ka ɗinka. Na tabbata dai a cikin yan uwan ku wani ko kai kanka in har yanda Malama Sa'ida take ta ce kar mutum ya zama na rago.
In kana wannan ƙananan ƙananan sana'o'in naka, ba zai hana ka kaɗan ko da uniform ɗin da zaka sa ka je ka makaranta ba. Sannan kuma secondly, in kaga baka da wannan chance ɗin, akwai mutane da yawa wanda za ka kalla Allah zai haɗa ka da su ko a haka masu yin sana'a, ka zo ka lallaɓe su, kuma ka zo ka roƙe su, ka ce kai fa kana son ka taimaka ka fara contributing a irin sana'ar da suke yi. A wannan lokacin mutum zai iya ji tausayin ka, koya maka a matsayin ka na maraya. Tunda kai ka nuna kai ma kana da ƙwazo, amma ba wai ka je gida ka kwanta kai bacci ka ce kai maraya ba ne kuma kana buƙatar Allah ya buɗa maka wani abu ba. Gaskiya shawarar da zan ba a mutane marayu, ko kuma in ce ba ma banda ma maraya, kowa da kowa ma, mu tashi mu tsaya, mu tashi mu tsaya, mu nemi na kanmu halak ba haram ba. Mu nemi hanyoyin da za mu samu mu ciyar da kanmu, kuma sannan mu taimaka wa kanmu har da ma 'yan uwanmu. Ba wai mu je mu kwanta muna bacci muna jiran Allah ya ba mu ba. Duk wanda ka kalla yau ya zama wani abu, ba a kwance samu ba, shi ma dole sai da ya tashi ya tsaya. Kuma idan ka tambaye shi yaya halin rayuwar shi yake a da, shi ma ya fara baka labarin rayuwar, sai ka ji tausayin shi. Dan babu wanda aka haife shi da kuɗi ko kuma aka haife shi, akwai wanda dai an haife su da su an haife su da silver spoon ake cewa ko. To amma gaskiya mutum da ya tashi ya tsaya akan shi ma yana da kyau.
To, Malama Amina, mun gode da wannan shawarwari naki. Malama Sa'ida, na san kima kina da wani ƙarin bayani ko kuma wata shawara da za ki iya ba masu kallon mu.
To ni shawarar da zan bayar a nan gurin ita ce, zan yi akan matan kuma zan yi akan 'yan uwa da ake bar musu riƙo, ko kuma idan kamar yadda Amina ta faɗa, idan mutum yana neman taimako ya zo, to ka taimake shi. Kin san wani bi abin da yake ka'ira haka, yawanci gaskiya taimako ya yi ƙaranci yanzu, saboda wani zai ga idan ya taimake ka kamar ya cuci kansa ne. To gaskiya mutane fa mu sani taimako babban abu ne a rayuwarmu. To abin da zan ba da shawara a nan gurin shine mata mu riƙe darajar kanmu, saboda mu ma za mu so mu haifa mu ce a yi kuma a yi. Idan fa muka ce a yi ba a yi ba, za muna jin ciwo ba. To abin da nake so mata su gane a nan, mu riƙe mutuncinmu da darajarmu, mu nemi sana'ar hannu. Saboda bai zama lalle mu ce lalle sai mun dogara da karatu, mun dogara ga gwamnati ba. Shi fa karatu fa ba dole fa sai ka yi nemi aiki da shi. A'a, karatu ilimi a gurin mace babban abu ne. Yanzu fa idan kika yi karatu kina da ilimin, ki tuna ba za ki koyar da na gaba da ki, kuma wani zai iya zawa ya nemi taimako gurin ki, ki ilmantar da shi, kin samu amfanin haka. Ba fa dole ba ne ki ce sai kin nemi aikin gwamnati da wannan karatun da kika yi. To ina ga mata abin da zan ce a nan gurin shine riƙe wannan darajar namu da mutuncinmu da kuma sarrafa hannunmu gurin neman sana'a, ina ga shi zai fi. Saboda wata ran mu kanmu idan muka riƙe wannan mutuncin namu muka nemi sana'a, mun fi wani namijin. To idan har za mu yi haka, to za mu shiga turba ce ta gaskiya, kuma mu ma za mu ji daɗin rayuwarmu, kuma duka za ki ga duniya mata duk inda suke suna jin daɗin rayuwa, kuma za su kwatanta akan, kuma za ki ga mazan da kansu suna mutunta mata.
To, masu kallon mu, kun ji tattaunawar da muka yi a yau da bakin mu, Malama Amina da kuma Malama Sa'ida. Ina fatan dai mun ƙara da abubuwa da dama, kuma Ubangiji Allah ya ba mu ikon amfani da abubuwan da muka ji.
Amin.
Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu mai suna Mata a Dangare, wanda ni Hannatu Bashir na gabatar da kuma baƙuwar mu
Amina Adamu Iya.
Da kuma Malama
Sa'ida Adamu.
Muke cewa ku ƙara kasancewa tare da mu a wani makon namu na gaba.
Ne ku mata, shiri ne da aka kirkire shi don ku mata. Shirin mata a dangare ku gan shi mata. Ki zauna ta zauna ku yo zaman ku mata.
Domin ku kallon shirin gana ku ne mata.
Da ke da ita har da ku da su dukan ku mata.
Ban ware ko guda ciki bakin ji 'yar uwata.
Kanwa garan da yaya kai har da matata.
Kowa da kowa cikin ku har kakata.
Kira nake da murya gare ku duka mata.
Birni da ƙauye ga shiri na ku mata.
Mata a dangare gashe ku mata.
Mu gaida mata.
Mata a dangare shiri na mata.
Shiri na mata a dangare.
Hayya mata, wannan shiri naku ne, an kirkire shi domin amfaninku. Ku garzayo mata, ku zauna ku kalle shi, za ku amfana.